Duk wanda bai damu da matsalan Arewa, halin da muke ciki ba, wallahi abun tsoro ne. Wasu al'amura da suke faruwa na lalacewa, in aka ce mana za su faru shekaru kaɗan, ba za ka yadda ba. Duk institution da ake mutuntawa, an waye gari ba a mutunta su. Dattawa a walakanta su, iyaye a walakanta su, malaman makaranta a tozarta su, malaman addini a ci mutuncinsu, sarakuna a walakanta su. Haba da Allah, yanzu shekaru kaɗan wa zai zaton abin da ke faruwa a Kano zai faru a cikin Arewa, gari mai daraja irin Kano? Waye zai tuna wani abuwa zai faru a gari ɗaya, a samu iyaye a ce guda biyu, kowa yana da awar shi shine, kuma kowa yana kan sarauta, kuma ba za mu yi kanmu faɗa ba? Me muke nema ne a rayuwa? Yanzu wannan abin da ya faru a Kano, shekara 2 ko 3, ko a dirama aka yi, wallahi hankalinka ba zai kama zai faru ba. A yi shi a dirama, amma ba za mu yi kanmu faɗa ba? Mu ba za mu yi kanmu karatun ta nutsu ba, mu mutunta kanmu? Duk wani institution a Arewa sai ya lalace, ko wani abu, babu wani institution da ke da mutunci. Idan mutane suna da buƙatar kansu, sai su yi ta raba kanmu don buƙatar kai. Mu ba za mu gaya kanmu gaskiya ba? Ba za mu haƙura da wata maslaha tamu ba ta duniya don al'ummar mu ta yi nasara?